Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, muna kira da babban murya zuwa ga manyanmu da suke a ƙasar mu ta Nijar, manyanmu masu albarka. Kamar yadda kuke gani, waɗanga al'umma ne a nan ƙasar Libya waɗanda aka yi kira rana guda kaɗai, aka ce musu ana rubutu na jirgi na OIM. Yanda dandazon mutane suka fito suka zo. Wannan yana nuni da cewa akwai dubbannin mutane a ƙasar Libya, 'yan Nijar waɗanda suke buƙatar su je a gida ƙasar Nijar. Wasu da dama ayyuka suna ba su wahala, ba su samu dama na samun tsayayyen aiki ba. Akwai mutane da dama waɗanda nan gajiya ta kama su. Don Allah muna kira da babban murya zuwa ga hukumominmu na ƙasar mu ta Nijar. Muna da matasa a nan cikin ƙasa ta Libya, don Allah a taimaka musu, a dibi kowace irin hanya ce wadda ta dace wadda za a dawo da su da gida, saboda suna da matuƙar amfani a gare mu akan kuma ƙasar mu ta Nijar. Wannan al'amari dai al'amari ne wanda yake da girma, yake da matuƙar muhimmancin gaske. Muna fata Allah ya sa saƙon mu ya kai ga manyan mu na Nijar, hukumar CNSP. Allah ya taimake mu, mana jagora. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A hukumomi da suke a nan a ƙasar Libya a ƙarƙashin jagoranci na ambassade, an yi kira da mutane, aka ce a zo a yi rubutu na jirgi na OIM da ya kai mutane gida. Gashi da yawan mutane sun zo kuma ba su samu wannan rubutun ba. Shin menene ra'ayinku game da wannan al'amari?
To, ra'ayin mu ai shine abu guda na zashin cewa ni kuma nan gana ra'ayi da abu da an kai kamata na yi tsari tun farko. Kenan farko karce karce na za a yi abun gashi. Shine abu wanda an nesa su ya kamata a iza musu mutum. So tai wanda za su a rubuto mutane ne daban, su kuma da an nan ga su kuma su saka su yi rubutu.
A gurguje, wani kira ne kake ga ambassade ɗinmu gaba ɗaya game da irin wanga tsari idan za a yi shi ko dan gobe?
To, shi dai kiran da zani ambassador ya kamata na yi, bai kamata kamar haka a ce a kira mutane duk gaba ɗaya jami'an ba. Haka ne jami'an ba kai haɗa mu kowa kai ba. Yanzu nan duka nan tsakanin ni abin da ma jiya min ciwo tsakanin mata ma da sun kaza an kaza taushe sarwa sarwa ma hada kuka suka tai ɗayan su ma an rarraba su kenan, kaga wannan babu fa'ida.
To, mun gode sosai. Shin wani sako ne kake da shi zuwa ga hukumomi saboda ganin cewa irin wanga al'amari yana faruwa dan kai ya sake faruwa dan wata rana?
Lalle kam wanga abu da an kai yau bai yi ba, don mata da yara da mu duka ana ta faɗuwa, ana ta ganin bane larabu suna ta bugun mu da menene wajen ganmu, bai dace ba.
Na'am. To wani amma duk da haka an yi kira an ce mutane su zo don a kai su gida, kuma jirgi guda ne. A cikin bidiyon da aka faɗa an ce jirgi guda ne, amma mutane matasa masu jin ƙarfi da jikinsu da sauransu da waɗanda suna iya kai kansu gida sun zo, kuma akwai lattizawa, akwai mata, akwai sauransu. Wani kira kake ma matasa waɗanda su suna iya kai kansu gida amma kuma sun zo a wurin wanga rubutu?
To, abin da dai ya dace cikin matasa da wurin da akwai lattizawa can tsakanin su a zabu mutum na ƙwarai jaha jaha, kai ka kawo naka mutane kaza ne, sai a hau da su a kai.
To, na gode. A matsayinka na matashi, ka zo ka ji an yi kira an ce a zo a yi rubutu na jirgi na banza wanda zai kai mutane a gida, kamar yadda kuka saba da cewa jirgin banza. Amma ka zo kuma ka tarar da akwai tsohi, akwai mata masu da yaran su ƙanana, kuma akwai waɗanda mutane gajiyayyi ne, wanda kuma kai ka san kanka kana iya kai kanka gida, amma ba kai hankuri ba ka bar musu. Shin menene tsarin ka ga wannan abu?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da yake jama'a duka mu da kanmu da sai mun ka zo nan, kowa mun ji suna faɗi mata a bari mata su tahi su samu tabur su samu. Kowa ya ji muna faɗin wannan abu tun da su muke wannan aikin. Eh, an ka bari mata sun ka shiga lalatti za a tsoyi, sannan a zaɓe ma shekara 10 10 wannan garin an san da suna iya kai bugu kowane swahi. To shi sa mun ka ce ai tabur na mata a bari su, amma da mun ka zo safara na ne, safara duk sun walakashe mu, suna sa larabu da bindigogi suna halbin mu da matan mu ma, an walakashe matan mu da kowa kowa ya gani wurin ga da yara da ƙanana ga da bindigogi zahiri na kowa ga da sun kai muna.
To, mun gode. Wani sako ne kake da shi a cikin wanga tsari na rubutu na jirgi da aka zo, kuma kun zo da yawa, al'amarin har aka ce muku ku tafiya ku saboda kun yawa, rubutun ba zai samu ba saboda mutane sun yawa? Menene sakonka?
Abin da ya kawo taro a nan wanda kowa ya zo, abin ne tun da wari tsari bai tsari ba daidai ba, a yi bayan da za a yi mu tsari kuma a rubuta mu, kuma ba laifin mu ba ne, laifin mu safara muke gani, ko ba gaskiya ba? Wanda suka shaida mu ma cewar mu zo, to mun zo, ta ya aka yi suka haɗa hanyar mu guda da ta mata? In yau Ladi, yau Lahadi cigo, in yau Ladi ya kamata mata ya kamata a gayyata ta zo, ba mu ba maza. Bayan haka nan mata yau suka zo, da mu da su duka muka zo, kuma aka dunkule mu guri ɗaya, mun yi zahama. Kuma duka bayan wannan halu aka ce mana wai a'a, yau mata ake rubuta ba mu ba ne.
To shikenan, mun gode.